Kahwaɗunmu. Wa yaqulu, kuma yana cewa, la takhtalifu, kada ku saba wajen sahu, fatakhtalifa qulubukum, sai zukatanku su saba. Wa kana yaqulu, kuma ya kasance yana cewa, inna Allaha wa mala'ikatahu, lalle Allah da manzonsa da lalle Allah da mala'ikunsa, yusalluna ala sufufil uwali, suna yin sahu, suna yin addu'a. As-salatu huna bi ma'ana du'a, suna yin addu'a ala sufufil uwali, akan sahu na farko. Wannan hadisin yana nuna muna wajen daidaita sahu, ashe hatta ƙirji ana kula da ya kasance yayi daidai, hatta kafaɗu su ma ana so su kasance sun yi daidai. A lokacin da ina harko-harkon ɗalibi, in na ji wani ladanin masallaci cewa a daidaita kafaɗu wuri guda, sai in yi dariya in ce a su kuma kafaɗu mi game su da sahu, ni na aza sahu bakin mine ne, bakin ƙafafu ne. Ashe kun ga sahu hatta kafaɗu ana so su ma su yi ne, su ma su daidaita. Kun ga yadda manzon Allah ya ce daidaita sahu yana daga cikin abin da yake sa mala'iku su yi maka addu'a, musamman idan sahu na farko ne. Addu'ar ku mala'iku tabbas karɓaɓɓa ce. Mali ce haddathana Ubaidullah ibn Mu'adh, haddathana Khalid ibn al-Harith, haddathana Hatim, ya'ni ibn Abi Saghira, yana nufin Hatim bin Abi. Sun sa wasu sun wakilta wasu sun je sun duba ina an daidaita sannan su fara sallah. Mali ce haddathana Isa ibn Ibrahim al-Ghafiqi, حدثنا ابن وهب حاء، وحدثنا قتيبة بن سعيد، حدثنا الليث، وحديث ابن وهب أتم. سيدي حديث ابن وهب يا هيتكا دا حديث عيسى بن إبراهيم. عن معاوية بن صالح، دقى معاوية بن صالح، عن أبي الزاهرية، عن كثير بن مرة، عن عبد الله بن عمر قال قتيبة عن أبي الزاهرية عن أبي شجرة لم يذكر ابن عمر، شيبا أنبتي ابن عمر با، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، للي منظر الله ياتي، أقيموا الصفوف، كديدي تسهو، وحاذوا بين المناكب، كما ku jera me yake da suna kahaɗu, shine ma'anan wahazu bainal manakib, ku jera kahaɗunku su zamanto daidai daidai. Wa suddul khalala, kuma ku ruhe alkhalal. Alkhalal su ne alfuraj, ma'ana su ne ‘yan huduna da ake bari tsakanin sahu, tsakanin ƙafa da ƙafa a bar wata ‘yar kafa, to shine ma'anan alkhalal. Wa suddul khalal, kuma ku ruhe wannan ‘yan huduna na tsakanin sahu. Walinu bi aidi ikhwanikum, kuma ku sausauta hannayen ‘yan uwanku, ma'ana ku sausauta ma ‘yan uwanku hannaye, kada ka sa ƙarhi ga kafaɗun hannuwanka. Mutum in zai zo ya wuce, ko kuma in ya haɗa kafaɗa da kai sai ya ji kamar ya haɗa kafaɗa da dutse. An gane da kyau ko? Shine ma'anan walinu bi aidi ikhwanikum, kenan ku sausauta hannayenku ga ‘yan uwanku. Lam yaqul Isa bi aidi ikhwanikum, shi riwayar Isa bai kawo bi aidi ikhwanikum ba, sai dai ya ce walinu, ku sausauta a wajen sahu. Wala tadaru furujatin lishaitani, kada ku bar ‘yan huduna ga shaiɗan. Wa man wasala saffan wasalahu Allah, kuma duk wanda ya cika wani sahu Allah zai cika sa. Ma'ana duk wanda dalilin sa wani sahu ya cika, to shi ma Allah zai cika masa lada. Wa man qata'a saffan, duk wanda kuma ya katse wani sahu, ma'ana yana ganin ga sahu a cika na gaba sai komo na bayan ya tsaya, to qata'ahu Allah, Allah zai katse sa, ai qata'a Allahu thawabahu, shi kuma Allah zai katse masa ladar sallar tasa. Me ya katse sahu? Kana ganin sahu gaba, ka je ka cika, sai ka tsaya na bayan ka ki tahiya ka cika. To shine manzo Allah ya ce in kai haka qata'aka Allah, Allah zai katse ka, ma'ana zai katse maka lada. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce Abu Shajara Kathir ibn Murra, Abu Shajara shine Kathir ibn Murra. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa ma'ana walinu bi aidi ikhwanikum, ma'anan walinu bi aidi ikhwanikum shine idza jaa rajulun ila saffi, idan wani mutum ya zo zuwa ga wani sahu, Ko zuwa ga sahu, fa dhahaba yadkhulu fihi, ya tahi ya shiga a cikin sahun dan ya cika sahun. Fayanbaghi an yulayyina lahu kullu rajulin mankibaihi, to ya dace ga kowanne mutum ya sausauta masa kafaɗarsa, hatta yadkhula fi saffi, har ya samu ya shiga a cikin sahun. Abinda ake nufi shine idan ya kasance mutum ya ga akwai wuri a sahu ya zo zai shiga, to manzon Allah ya ce ka sauƙaƙa masa ya samu ya tsaya a cikin sahun. Sai idan ya kasance shigarsa za ta iya jawo da matso-matso ta yadda kuma ba za ku ji mi ba, ba za ku ji natsuwa a cikin sallar ba. To a wannan lokacin kuma alkhushu min akadi arkanis sala kenan, sai a bar me yake da suna wannan a tsayar da khushu'i. A taƙaice dai uwa masu girma, wannan yana nuna muna yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake so mu kasance masu kyaukyawan ɗabi'u ga 'yan uwanmu, ta yanda hatta a wurin sallah ana so kada ka kasance mai tsauri. Mutum na so ya shiga sahu ka ƙi gurgusa masa, manzon Allah ya ce kada kai haka. Malai ce haddathana Muslim ibn Ibrahima haddathana Abanu an Qatadata an Anas ibn Malik an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce russu sufufakum, ku daidaita sahunku, wa qaribu bainaha, kuma ku kusantar da tsakaninsu. Abinda ake nufi ku kusantar da tsakanin sahu shine kada ya kasance sahu na farko yayi nesa da sahu na biyu, ko kuma sahu na uku yayi nesa da sahu na biyu. Ana son sahu ya kasance kusa da kusa. Ana ganewa da kyau. Ashe wani abu da ake gani a wani masallaci zaka gani misali in wannan shine sahu na farko, zaka gani sai can inda wancan suke shine sahu na biyu. Kun gani a tsakanin wannan sahun akwai ne, akwai tazara mai yawa. To manzo Allah ya ce kada ku yi haka. Yana daga cikin ladabi na sahu ya kasance kusa da kusa. Kamar misali irin wannan namu, hakan ga ya dace, haka aka hiso. Na'am, shine ma'anan wa qaribu bainaha, ku kusantar da tsakanin sahun. Wa hadhu bil a'naqi, kuma ku daidaita wuyoyi. An gane ko? Kun ji a cikin sahu hatta ma wuya ana kallo, shi ma ya zamanto me? Ya zamanto daidai daidai da na saura. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take a hannunsa, inni la ara shaytana yadkhulu, ni ina ganin shaytan yadkhulu yana shiga min khalali saffi, a tsakanin hudunan da ake bari tsakanin sahu, ka anna alhadhafu, kamar alhadhaf. Alhadhaf wasu 'yan ƙananan dabbobi ne da ke da kwai a ƙasar Yaman, baƙaƙe ne kuma, kamar tumakai ne ko akuyai baƙaƙe 'yan ƙanana ƙanana. To shine manzo Allah ya siffanta shaiɗan da su. A taƙaice wannan hadisin abin da yake nunawa, hudunan da ake bari a tsakanin sahu, to wa'annan su ne rabo na shaiɗan. Ana ganewa da kyau ko? Ashe daidaita sahu, cika wannan hudunan kaman dalili ne da yake jayo ƙarin natsuwa a cikin sallah, domin mai jawo rishin natsuwar shine shaiɗan. Mali ya ce haddathana Abul Walidi at-Tayalisi wa Sulaiman ibn Harb qala haddathana Shu'bah an Qatadah an Anas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sawwu sufufakum, ku daidaita sahunku, fa inna taswiyata as-saffi, domin daidaita sahu, min tamami salati, yana daga cikin cikar sallah. Mafhumul mukhalafa kenan, adamu taswiyat as-saffi min asbab naqsi ajli salah. An gane da kyau ko? Kenan rishin daidaita sahu yana daga cikin abin da yake jayo tawayar sallah, daidaita sa kuma yana daga cikin abin da yake jayo cikarta. Akwai ma lokacin da rishin daidaita sahu zai iya jayo ma sallar ma a rasa ta gaba ɗai. Za mu gani hadisi a nan gaba. حدثنا قتيبة حدثنا حاتم بن إسماعيل عن مصعب بن ثابت بن عبد الله بن الزبير عن محمد بن مسلم بن السائب صاحب المقصورة. لك ابن سني أنا تمسى صاحب المقصورة، مقصورة ما ترستي بس أنا تمسى صاحب المقصورة، كما wanda za a ce ma na Zakiya, an gane ko kuma na Jamila, ko kuma me yake da suna Na Aisha da abin da ya kama da haka. Shine ma'anan sahibul maqsura. Qala, ya ce sallaitu ila jambi Anas ibn Malik, na yi sallah a gehen Anas dan Malik yawman, wata rana. Fa qala, sai ya ce hal tadri lima suni'a hadha al'ud? Har ka san dan me yasa aka yi wannan sandar? Ma'ana wata sanda ce ya lura da ita a gaban liman. Sai Anas ya ce masa ka san dan me yasa aka yi wannan sandar? Fa qultu, sai na ce la wallah, a'a wallahi. Qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yada'u yadahu alaihi, manzo Allah ya kasance yana dora hannunsa akan sandar, ya'ani ya akhudha, manzo Allah na ɗaukar sandar idan aka zo za a tada sallah. Fa yaqulu, sai ce istawu, ku daidaita, wa addilu sufufakum, kuma ku daidaita sahunku. Da alistiwa da al-i'tidal kusan ma'anar su guda. Wannan sandar kun san ta mecece? Ai ba sai an ba da, ba sai an gaiko ta mecece ba ko? Laraba suke cewa al'asa liman asa, al'asa liman asa, sanda ta wanda ya saba ce ko? Amma hadisin da ifi ne. Amma Umar ya tabbata asar Umar shi da sandar shi. An gane da kyau ko? Shi Umar da sandar shi, in aka ce ka daidaita ka ki daidaitawa, to in baka daidaita dan Allah baka daidaita dan sanda. حدثنا مسدد حدثنا حميد بن الأسود حدثنا مصعب بن ثابت عن محمد بن مسلم عن أنس بهذا الحديث. أنس يا بام لابار وانا حديث. قال يتي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم للي منظر الله كان إذا قام إلى الصف، يا كسنتي إذن يتاشي زوا سهو، أخذه بيمينه، ينا ɗaukar wannan sandar da hannunsa na dama. Thumma iltafata, sannan sai ya juya, faqala, sai ya ce i'tadilu, ku daidaita, sawwu sufufakum, ku daidaita sahunku. Thumma akhadahu bi yasarihi, sannan ya ƙara riƙe ta da hannunsa na hagun, faqala, sai ce i'tadilu, ku daidaita, sawwu sufufakum, ku daidaita sahunku. Hadisin dai bai inganta ba, amma asar Umar yana yin haka. حدثنا محمد بن سليمان الأنباري حدثنا عبد الوهاب. Ba a wace dan Umar na yi ba a samu wani ustazu ya ce shi ma zai haka. In kai daidai da wani ɗan taekwondo, sallar sai ta ɓace kenan. A fasa ta da sallah a shiga kokowa. حدثنا محمد بن سليمان الأنباري حدثنا عبد الوهاب يعني ابن عطاء عن سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك، دقى أنس بن مالك، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، للي من الله ياتي أتم الصف المقدمة، كتك سهو نقبا، ثم الذي يليه، سنم بي مسا، فما كان من نقص، idan za a samu wata tawaya, falyakun fi saffil mu'akhkhari, to ya kasance a cikin sahu na ƙarshe. Kenan in dai za a samu tawaya a cikin sahu, to ta kasance ta ina ce za a samu tawaya? Sahu na ƙarshe. Mala ya ce haddathana ibn Bashar حدثنا أبو عاصم حدثنا جعفر بن يحيى بن ثوبان قال أخبرني عمي، dan uwan ma'aifina ya bani labari, Umara ibn Thawban, shine Umara bin Thawban, an Ata'in, daga Ata, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce khiyarukum, zababbinku, ma'ana mafifitanku, alyanukum manakiba, su ne wanda suka yi lausasa kahwadunsu, fi salati, a wajen sallah. قال أبو داود، أبو داود يتي جعفر بن يحيى من أهل مكة، جعفر بن يحيى yana ɗaya daga cikin mutanen Makka. Kun ga wannan hadisin yana ƙara tabbatar mana da ashe a wajen daidaita sahu ba a so mutum ya ci gure wuri guda, ta yanda in ka haɗa ƙafa da mutum za ka ji kamar dutse, kamar yadda muka yi bayani a baya. Manzon Allah ya ce zaɓaɓɓinku, mafifitanku a wajen ɗabi'u su ne wanda suke yin sauƙi, suke yin laushi a wajen daidaita sahu. Mala ce babu sufufi baina sawari. A takaicen wa masu girma, hadisan nan duka da muka karanta suna nuna muna daidaita sahu yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke jayo cikar sallah, cikar ladar sallah. Rishin sa yana daga cikin abin da yake jayo tawayar ladar sallah. Kuma rishin daidaita sahu yana jayo ƙiyayya a tsakanin musulmai. Kenan kun ga bayan asara a ɓangaren sallah, hatta a ɓangare na al'amari na mu'amala ta duniya ma za a samu asara. Wanda ku kuma za ka ga haka yanzu al'amarin musulmi yake. Za ka ga musulmi da musulmi suna ƙiyayya da juna. Za ka ga wanga baka ma san shi ba amma kuma ƙyamar ka yake yi. Ko kuma kuna sallah ma a masallaci guda amma baya son ka zo kusa da shi a wajen sallah da abin da ya kama da haka. Shi yana da kyau mu ƙoƙari daidaita sahun mu. Kuma shi al'amari ne daidaita sahu al'amari ne ijtihadi. Ma'ana kowa ya yi daidai gwargwadon iyawarsa. Akwai wanda yana iya a haɗa me yake da suna idan sawu. Akwai wanda kun bai iya haɗawa. Akwai wanda ko yana so ya bai iya haɗawa dai in yayi jin yake ya takura. Kenan sai ya kasance ma rishin yin shi ma shi yahi. Domin kamar yadda muka gani al-khushu'u min akadi arkanis sala. Idan ya kasance wani irin tsayi a cikin sahu zai hana maka natsuwa a cikin sallah, to kwamma ma rishin daidaita sahun da daidaita shi. Ba san ko ana gane da kyau ba. Domin khushu'i shine mafi girman rukunnan sallah. Duk abin da zai iya jayo rishin khushu'i a cikin sallah, ko da ko abin da ake so ne a cikin sallah, to ana yahi ba mutum shi. Ana gane da kyau ko? Wallahu ta'ala a'lam.
Na mana a ƙarshe wancan hadisi da manzo Allah ya ce Allah wa mala'ikatu yusalluna ala
Na. Na uwali.
Na. Mutum zai kenan a ƙarshen hadisi mutum zai kai da mutum kai da kima a idon sa idan ya sha sahun baya ba zai ci shi ba ya sahun gaba ya dawo shi na baya.
Jazakumullahu khairan. To ga wata ka'ida. Yanzu dai abin da yayi bayani shine manzo Allah ya ce ma wanda suke a cikin sahu na farko mala'iku suna musu addu'a. Yace kenan mutum inda yana son wannan falalar ba zai ce dan ya ga wani mutum mai daraja ba ya ce shi bari ya koma baya, ya ce ma wane wane bismillah shigo gaba ni sai in koma baya.
Musamman alhazai aka kuma.
Musamman alhazai ko a masu badawa kenan, su malamai banda su kenan. Zai yi wannan akwai ka'ida malamai suke cewa al-isaru bil qurbi makruhun wa fi ghairihi mahbubun. Al-isaru bil qurbi makruhun wa fi ghairihi mahbubun. A wajen al'amari na ibada ba a so ka ce za ka gabatar da wani alhali kuma kai kana iyawa, alhali kuma kai ma ka dace. Ba a so ka gabatar da wani in kai baka yi laihi ba amma ka yi makruhi, da kakkai shi yake alkhairi. Domin Allah ya siffanta mutanen kirki, Allah yake cewa wasari'u ila maghfiratin min rabb. Al'amarin duniya ko da suna buƙatar halatta ka gabatar da Alaji akan kanka, babu wani makruhi, ka ma yi daidai. Amma a wajen sallah kada ka ce zaka gabatar da Alaji akan kanka, ba ka yi laihi ba amma ka yi makruhi. Wallahu ta'ala a'lam. Amma kuma akwai lokacin da ka gabatar da wani shi yahi in ya kasance ya hi ka cancanta a wajen ibadar. Ba zan ko ana ganewa ba. Misali an zo sallar juma'a, bari mu zo akwai hadisi nan gaba, kan mu yi riga malam masallaci.
Allah ya saka.
Malai ce babu sufufi baina sawari, babu mai bayani akan sahu a tsakanin as-sawari, su ne gimshiƙai na masallaci. Tun a zamanin manzo Allah ma akwai irin wannan gimshiƙan na masallaci. Na an ƙetare hadisi? A? Eh, shi dai ne ko? Na. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن حدثنا سفيان عن يحيى بن هانئ عن عبد الحميد بن محمود قال صليت مع أنس بن مالك يوم الجمعة. ناي صلى تارد أنس بن مالك ران الجمعة. فدفعنا إلى السواري, sai aka tunkuɗo mu zuwa ga asawari, gimshikan masallaci. Ma'ana mutane sun yawa ne har ya kai ga sahu baya isa, sai da aka tunkuɗo su suka komo baya. Fataqaddamna, sai muka gabata, kamar yana fassara yanda aka yi suka samu kansu a wajen gimshikai. Sun shiga gaba ne don su cika sahun gaba, sai kasance sahun ya cika babu wuri. Wata akharna, sai muka jayo baya tunda a sahun babu wuri, sai muka samu kanmu a tsakanin gimshikai.
Faqala Anas, sai Anas ya ce kunna nattaqi hada, ya ce mun kasance muna nisantar wannan ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake nuhi, ai kunna nattaqi salata baina sawari fi ahdi rasulillah, mun kasance muna nisantar yin sallah tsakanin gimshikai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da wannan hadisi yake nunawa, makruhi ne yin sahu tsakanin gimshikai. Me ake nufi? Yanzu sai a jero a nan, sai ya kasance maimakon a ce mutum ne ke kusa gare ka, me ke kusa gare ka? Gimshiki ne, da kai da ɗan uwanka gimshiki ya shiga tsakaninku. Gimshiki yana sallah, gimshiki baya sallah, ku ke sallah kuma an ce a haɗe, kenan wannan gimshikin kamar alhalal ne, in ya shiga tsakaninku kamar kun bar ma shaidan hanyar da zai iya shiga ne, domin gimshiki bai tare shaidan, amma kai mai sallah kana iya tare shaidan. Wannan shine kenan. A taƙaice kenan yana da kyau masallatai a riƙa lura da wannan, kada a yi sahu tsakanin gimshiki sai inda larura. Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce babu man yustahabbu an yali al-imama fi saffi, babu mai bayanin wane ne ake son ya bi bayan liman a wajen sahu, ma'ana su kasance su ne daga liman sai su, su ne a bayan liman. Su waye ake so? Wa karahiyati ta'akhuri, da kuma kyamar jayowa baya, ma'ana kawar mutum yana ganin sahu amma sai ya ƙi cika sa, ko ma ya ce ma wani ya shiga shi ya ƙi shiga. حدثنا ابن كثير أخبرنا سفيان عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن أبي معمر عن أبي مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من الله ياتي ليلني منكم سبيو مني بايا daga cikinku ulul ahlami, ma'abota balaga, su ne ulul ahlam ay albalighun, wannuha da ma'abota cikakken hankali, su ne ma'anan annuha ay al'uqala. Su biyo mini baya a wajen sallah balagaggu da ma'abota hankali. Idan ana butun hankali kuma farkon abin da yake biyowa ba shine ilimi. An gane da kyau ko? Domin mahaukaci la mahalla lahu min al-i'rab. An gane da kyau ko? Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bi musu, ma'ana sannan mafi kusancin su a wajen balaga da ilimi. Thumma alladhina yalunahum, sannan wanda suke bi musu. حدثنا مسدد حدثنا يزيد بن زريع حدثنا خالد عن أبي معشر عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله وزاد يا كارا أتكنسا ولا تختلفوا كما كذا كسابا أوجن ديدي تسهو فتختلف قلوبكم sai zukatanku su saba ma juna, su kyamaci juna. Wa iyyakum wa haishatil aswaqi, kuma ina muku kashedi da haishatul aswaq. Haishat malamai sun masa fassara guda biyu, wasu ka ce haishat huwa ikhtilatul aswaq, ma'ana cakuduwar kasuwa. Wasu ka ce haishat shine fitan na kasuwa. Ina muku kashedi kuma da cakuduwar kasuwannai, ma'ana kamar manzon Allah yana cewa ina muku kashedi da yawan zuwa ko da yawan zama a kasuwa in ba da wata larura ba. Domin manzon Allah yake cewa ahabbul biladi ila Allah masajiduha wa abghadul biladi ila Allah aswaquha. Wuraren da Allah ya kyama a cikin ƙasa su ne kasuwannai, domin babu sharrin da ba a yi a kasuwa. In shirka kake tsammani ita ce ta zamantowa komi sharri, to a kasuwa ta banye kaya. Babban misali shine a Damagaran kasuwar dole da aka nike ta za a yi kasuwa ta zamani. Lokacin da aka wargaje kasuwar, mahaukata da yawa suka koma masu hankali. Yan Damagaran suna da shaida akan haka, ga wani ɗan Damagaran kusa na. Mahaukata da yawa suka zamanto masu hankali, domin shi sihiri kulli ne ake sai a turbuɗe. To kullin da an banye shi shikenan sai me? Sai sihirin ya banye. To warkaɗe kasuwan nan da aka yi, shikenan sai aka samu da yawa daga cikin mahaukata suka samu hankali. Kuma mafi yawancin mahaukatan duka 'yan kasuwa ne, daga masu kuɗi sai abin da ya kama da haka. Ashe ya kamata ma a ce Duk shekara 20 zuwa shekara 20 a riƙa warkaɗe kasuwa. A gane da kyau ko? Don saboda mahaukatan nan duk su samu hankali a ceto mutane. To kasuwa ba abin da babu, shi yasa manzon Allah ya ce nan ne wurin da Allah ya kyama daga cikin wurare. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا معاوية بن هشام حدثنا سفيان عن أسامة بن زيد عن عثمان بن عروة عن عروة عن عائشة قالت، دقى عائشة تاتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, inna Allah wa mala'ikatahu, lalle Allah da mala'ikunsa, yusalluna ala mayaminus sufufi, suna yin salati, suna yin addu'a ga waɗanda suke daman sahu. Malai ce hasanun, wannan hadisi hasan ne, bilafzi ala alladhina yusalluna sufuf, bilafzi ala alladhina yasiluna sufuf, da lafazin waɗanda suke cika sahu. A takaicen wa masu girma, wannan babin malam yana nuna wanda ake so su biyo ma liman a wajen sahu na farko, wanda ake so su kasance tak-tak bayan liman su ne ma'abota balaga da kuma hankali. Da aka ce hankali kuma ana nuhin ma'abota ilimi. Don me yasa aka ce ma'abota balaga da ilimi? Don saboda ko da liman an samu matsala, sallah ta lalace, wanda suke baya sun san yadda za su mi, sun san yadda za su gyara masa. Domin akwai lokacin da ma ya halatta a yi ma liman magana, a gaya masa inda ya kuskure. Liman ne ya ɓace a cikin sallah, an yi subhanallah, ma'ana ya tayye muke sai aka ce subhanallah, sai ya zamna, kuma aka ƙara cewa subhanallah, ya rikice mi zai yi. To a wannan lokacin ya halatta a yi mishi magana, a ce liman kayi ƙari ne ko liman kayi ragi ne. Kuma wannan maganar da aka yi ba za ta yi tasiri a wajen lalata sallar ba, domin an yi ta ne domin gyaran sallar. Bayan wannan kuma daga cikin muhimmancinsa, idan liman sallarsa ta lalace, ai kun ga zai yi munawaba ne ko zai sa wani a maimakonsa. Muna ƙara faɗakarwa a wajen sa wani ba halalabuwa ba ne ake yi. Jiyowa za ka yi ka ga wa ya dace, ko ka yi ishara ka ce wani ya shigo. In kaga kowa bai shigo ba, ka juyo ka ga wanda ya dace ka jayo hannunsa. Kada ka yi irin na wani limami ya aza lalabe ake yi, sai ya lalabo bihilla ce. Ana cikin sallah ne an ce liman ya ce wala dallin, mamu sun ce amin, sai arwallan liman ta lalace, ko sai ya tuna bai da arwalla, sai ya lalabo, yana lalabuwa sai lalabo bihilla ce. Bihilla ce ce ba ni kadai na ce amin ba, shi ya aza dan ya ce amin ne aka lalabo shi. Wannan bainar kausai ne kenan. Hilla ne wana ku yi haƙuri, ni ma wani ɓangare bihilla ce don kakana bihilla ce. Na'am, a taƙaice dai mahimmancin sa wanda suka dace a wajen sahu kenan, don saboda ko an samu matsala su gyara. Malai ce babu maqami sibyani min as-saffi, babu mai bayanin ina ne ake tsaye da yara a cikin sahu, sahu na gaba ko sahu na ƙarshe. حدثنا عيسى بن شاذان حدثنا عياش الرقام حدثنا عبد الأعلى حدثنا قرة بن خالد حدثنا بديل حديثا حدثنا بديل حدثنا شهر بن حوشب عن عبد الرحمن بن غنم قال قال أبو مالك الأشعري ألا أحدثكم بصلاة النبي صلى الله عليه وسلم؟ Shin bazan ba ku labarin yanda sallar manzon Allah take ba? Qala ya ce fa aqama salata, sai ya tsayar da sallah, wa saffar rijala, sai ya daidaita mazaje a cikin sahu, sahu na farko, wa saffa khalfahumul ghilmana, sai ya sa yara ƙanana a bayan sahu, a bayan su. Thumma salla bihim, sannan ya musu sallah, fa dhakara salatahu, sai ya ambaci, ma'ana hadisin ba duka ba ne, sai ya ambaci yanda yayi sallar. Thumma qala, sannan sai ya ce bayan ya kare sallah, hakaza salatu, ya'ni salatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne sallar manzon Allah. Qala Abdul A'la, Abdul A'la ya ce la ahsabuhu illa qala, ina tsammanin da ga abun da ya ce salatu ummati. Manzon Allah bayan yayi haka sai ya ce haka ne sallar al'ummata. Hadisin bai inganta ba. Ana gane da kyau ko? Asali duk hadisin da kaji ana bayanin mai da yara a bayan sahu, hadisi ne wanda bai inganta ba. Yana ɗaya daga cikin ma hadisan da suka shahara a lokacin lattizawa masu wa'azi na da suna yawan bayanin shi. Jannibu auladakum, jannibu masajidakum min salatin. Ku nisantar da masallacin nan ku da abubuwa guda uku. Daga ciki sai aka ce al-aulad, yara ƙanana. Wannan hadisi na ɗaya daga cikin Isra'iliya, hadisan da Yahuda ke ƙyarƙyarowa don saboda su lalata tarbiyyar al'umma musulmi. Abin da ya tabbata a tarihin manzon Allah, sahabbai suna zuwa da 'yan yara, shi ma kanshi manzon Allah yana zuwa da me? Yana zuwa da 'yan yara. Kuma abin da aka yi su in ka zo da yaro ya kasance kusa da kai, kenan ashe ba laihi ba ne dan yaro ya kasance a cikin me? A cikin sahu, kuma sahu na farko. Wannan shine kenan. Iyaka dai ya kasance yaron ba irin wanda za su iya takura ma mutane ba ne. Kun san akwai yara masu rikici wanda a cikin sallah ma suna iya su hana mutane khushu'i. To irin wannan abin da ya alkhairi a bar su gida. In sun kai lokaci na wayo, yana ɗaya daga cikin ma abin da yake jayo natsuwar yara, a riƙa koya musu zuwa masallaci. Wannan yana daga cikin abin da yake jawo natsuwar yara. Duk yaron da ka gani tun yana ƙarami ya lazumci masallaci, to wallahi girmansa ba zai lalace ba. Zan iya cewa ni ganau ne ba shi ba akan wannan. Duk yaron da ka gani yana lazimtar masallaci tun yana ƙarami, to wallahi zaka ga har tashinsa Allah Maɗaukakin sarki ya ba sa kariya. Wannan shine kenan. Mala ya ce babu saffin nisa'i wa karahiyati ta'akhkhuri 'an as-saff al-awwali. Babu mai bayani akan sahun mata da kuma karhancin ja baya game da sahun farko. Ma'ana makruhi ne kana ganin sahun farko sai ka tura wani. حدثنا محمد بن الصباح البزاز حدثنا خالد وإسماعيل بن زكريا عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير صفوف الرجال أولها. ما في الخير سهو نمزاجي شيني نفرقنسو, وشرها آخرها، ما في شر سكما نكرشنسو. Wa khairu sufufin nisa'i akhiruha, kun mafi alkhairin sahun mata shine na ƙarshen. Wa sharruha awwaluha, mafi sharrin su kuma shine na farko. Kun gani kenan sahun mata da na maza kishiyar juna ne. Na maza mafi alkhairi shine na farko, na mata mafi alkhairi shine na ƙarshe. Malamai suka ce li annahu ab'adu anir rijali, don sahu na ƙarshe na mata shi yake nesa da maza. To shi kuma duk lokacin da mata suka yi nesa da maza, duk lokacin da alkhairi ya yi samuwa. Malai ce haddasana Yahya bin Mu'in haddasana Abdurrazzaq عن عكرمة بن عمار عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن عائشة قالت, دقا عائشة تاتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال قوم, wasu mutane ba za su gushe ba, ya ta'akharuna an saffil awwali, suna jan baya game da sahun farko, hatta yu'akhirahumullahu fin nari, har sai Allah ya yi nisa da su ko kuma ya jinkirtar da su a cikin wuta. Ana ganewa da kyau ko? Wannan hadisin ya kai matuƙa a wajen shan kunne game da nisantar sahun farko. Nisantar sahun farko kala biyu ne. Nisanta ta farko shine kana ganin sahun na farko ka ƙi shiga. Na gaba kuma shine a'a kai kullum ma baka ma samun sahun farkon ne. Kun sa akwai wanda su kullum haka suke. Akwai wanda su kullum su ne ƙarshen sahu. Ni a anguwanmu na ga wannan. Kullum a cikin jam'i yake sallah, amma kullum yana ɗaya daga cikin na sahun farko farko. An gane da kyau ko? An taɓa tambayar sa aka ce dan me yasa? Ya ce a shi tsayin nan ne abai so.
An gane da kyau ko? Ma'ana tsayin da ake a cikin sallah ana karatu shine yake jin wahalar shi. Kun ga wannan irin wanda shaidan ne ya ma hutsari akan zuciya. Ba ta kai ga liƙewa ba, dan in ta kai ga liƙewa ko jam'in ba za a zo ba. To tana da ɗan hitsari domin ana zuwa sallar jam'i. Kenan dai a takaicen uwa masu girma, yana daga cikin asara a ce wai ini guda baka samu sahun farko ba a cikin ɗaya daga cikin salloli. Malamai suka ce ma'anan Allah ya jinkirtar da mutum a wuta shine idan ma ka kasance daga cikin wanda za a tsamar daga wuta bayan an jefa su a cikin wuta, sai ka kasance daga cikin na ƙarshe-ƙarshen wanda za a huddowa daga wuta zuwa aljanna. Domin wanda za su riga shiga aljanna su ne masu riganganto a wajen sallah. To kenan sai kasance na ƙarshe-ƙarshen shiga aljannar su ne na ƙarshe-ƙarshen zuwa wajen me? Wajen sallar. حدثنا موسى بن إسماعيل ومحمد بن عبد الله الخزاعي قال حدثنا أبو الأشهب عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى في أصحابه تأخرا. Manzon Allah ya ga ja baya a tattare da sahabbansa. Faqala lahum, sai ce taqaddamu fa atammu bi, ku gabato ku yi koyi da ni, wal ya'tamma bikum man ba'dakum, kuma su yi koyi da ku wanda suke gabanku. Wala yazalu qaumun, wasu mutane ba za su gushe ba, ya ta'akharuna, suna ja baya game da sahu, hatta yu'akhirahumullahu azza wa jalla, har sai Allah ya ja da su baya. Malamai suka ce ai hatta yu'akhirahumullahu an rahmatihi, har sai Allah ya maida su baya daga rahamarsa. Ko Hausawa idan kaji sun ce dan baya ga dangi, ana nuhin me? Ana nuhin marar albarka ko? Shine ma'anan wannan. Babu muqamil imami fi saffi, babu mai bayani game da matsayar liman a wajen sahu. Muqamil imami min saffi, matsayar liman game da sahu, ina ya kamata a ce liman yana a wajen sahu. حدثنا جعفر بن مسافر حدثنا ابن أبي فديك عن يحيى بن بشير بن خلاد عن أمه أنها دخلت على محمد بن كعب القرظي فسمعته يقول، تاشق أوجنس سيتجينا تيوا، حدثني أبو هريرة، أبو هريرة يا باني لاباري، قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من الله ياتي وسط الإمام، كسن لمن سكيا، وسد الخلل، كما كره ‘yan hanyoyi da suke tsakanin ƙawahunku na sahu. Mala ce da'ifun, hadisi ne da'ifi, lakin na shatra sani minhu sahihun, sai dai ɓangare na biyu na hadisin ingantacce ne. Me yake nuni da ɓangare na biyu? Wasuddul khalal ko? Yawa kenan wasuddul khalal shi ya inganta, wasitul Imam shine bai inganta ba. Amma wannan hadisi na ɗaya daga cikin hadisan da malaman hadisi suke cewa alhadithu da'ifun lakin al'amala alaihi. Hadisin da'ifi ne amma haka ake yi, liman tsakiya ake son sa shi. Idan aka ce tsakiya ake son sa shi, ana nuhin idan kuka yi sahu to inda liman ya kamata ya tsaya shine tsakiyar sahun, wanda da za ka seta to da za ka ga liman a tsakiya yake. Wannan shine abin da yake tabbatacce a wajen malaman fikihu, wallahu ta'ala a'lam. Ba dole ba ne, mustahabbi ne. An gane da kyau ko? Malai ce babu rajuli yusalli wahdahu khalfa as-saffi, babu mai bayani akan mutunan da zai yi sallah shi kadai bayan sahu, ya sallarsa take. Ma'ana ga sahu bai yi da cika ba sai ya koma ya aza sahun shi shi kadai. حدثنا سليمان بن حرب وحفص بن عمر قال سكتي حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن هلال بن يساف عن عمرو بن راشد عن وابصة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم للي من الله رأى رجلا يصلي خلف الصف، يا قواني متن ينا صلى باين سهو وحده شي كدي، فأمره أن يعيد، سيمن الله يا أمرتي da ya sake sallar. قال سليمان بن حرب، سليمان بن حرب يتي الصلاة، أي أمره أن يعيد الصلاة، سي أمرتي Ya sake sallah. A wata riwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa istaqbil salataka, ay a'id salataka, fa innahu la salata lil munfarid khalfa as-saffi. Sake sallarka domin babu sallah ga wanda ya sallah shi kadai bayan sahu. Ana ganewa da kyau ko? Wannan hadisin wasu malamai sun yi masa gurguwar fahimta a cikin malaman fiqihu. Sai suka ce ashe in ka zo ka isko duka sahu sun cika kuma kai kaɗai ne a bayan sahu, to sai ka jayo wani, an gane da kyau ko, ya zo ya kama maka yin sallah. Ana ganewa da kyau? Suka ce domin manzo Allah ya ce wanda ya sallah shi kaɗai bayan sahu baya da sallah. To amma gurguwar fahimta ce akan hadisin, domin idan ka jayo wani to yanzu an yi aikin banza ne, an yi aikin banza ne, waɗo aihuwar guzuma, uwa kwance ya kwance, kai ba ka da sallah kuma wanda ka jayo shi ma baya da sallah. Domin in dai har sahu bai cika ba, an gane da kyau ko, kuka aza wani sahun ku, to ku da kuka aza naku sahu ba ku da ni, ba ku da sallah. To wannan shine kenan. Kenan magana mafi inganci, ko da kai kaɗai ne a bayan sahu, in dai ya kasance dan babu wuri ne a gaba, to kana da sallarka. Domin abin da ake nufi shine wanda zai yi sallah bayan sahun da bai cika ba, shine abin da ake nufi, wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce babu rajuli yarka'u duna saffi, babu mai bayani game da mutunan da zai yi ruku'i bayan sahu ko ba a cikin sahu ba, yayi ruku'i ba a cikin sahu ba, daga baya sai ya je ya shiga sahun. حدثنا حميد بن مسعدة أن يزيد بن زريع حدثهم, ya ce me yake da suna Yazid bin Ruzai ya ba su labari, ya ce haddathana Sa'id ibn Abi Arubata an Ziyad al-A'lam, daga Ziyad al-A'lam, haddathana al-Hasan, ya ce al-Hasan ya ba mu labari, anna Aba Bakrata haddatha, Aba Bakra ko Abu Bakra ya ba da labari, annahu dakhala al-masjid, akan cewa wataran ya shiga masallaci, wa nabiyullahi raki'un, alhali annabin Allah yana cikin ruku'i. Qala, ya ce faraka'tu duna saffi, sai na yi ruku'i ba a cikin sahu ba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce zadaka Allahu hirsan, ay hirsan ala alkhair, Allah ya ƙara maka kwaɗayin alkhairi, wala ta'ud, amma kada ka sake yin haka. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد أخبرنا زياد الأعلم عن الحسن أن أبا بكرة جاء، أبو بكر يازو، ورسول الله صلى الله عليه وسلم راكع، الهالي من الله ينتكي ركوئي، فركع دون الصف، سي ركوئي كامين يكيسه، ثم مشى إلى الصف، sannan sai ya tahiya ya je a cikin sahu. Falamma qada an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama salatahu, lokacin da manzon Allah ya kare sallarsa, qala, sai ya ce ayyukumul ladhi raka'a duna saffi, waye daga cikin ku yayi ruku'i kamin ya kawo cikin sahu? Thumma masha ila saffi, sannan yayi tahiya ya zo a cikin sahu. Faqala Abu Bakrata, sai Abu Bakra ya ce ana, ni ne ya ma'aikin Allah. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa zadaka Allahu hirsan, Allah ya ƙara maka kwaɗayi na alkhairi, wala ta'ud, sai dai kada ka sake. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce Ziyadun al-A'lam shine Ziyad ibn Fulan ibn Qurra, sunan shi kenan. Wa huwa ibn khalati Yunus bin Ubaid, shi dan ‘yar uwar Yunus bin Ubaid ne. Wannan hadisin a me yake da suna, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da ake ce ma Abu Bakra. Ya zo a masallaci, yana zuwa sai isko ana cikin ruku'i. Kawai yana shigowa kai tsaye shi ma sai kabbara yayi ruku'i. Da aka ɗago daga ruku'i sai yayi tahiya, yayi sauri ya shiga a cikin sahu. To kamar yadda muka sani, yana daga cikin mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai har yana cikin sallah to duk abin da yake bayansa yana gani.
Kuma malamai suka ce an ba manzon Allah wannan mu'ujizar ce dan nuna muna muhimmancin sallah, ta yanda babu wani kuskure da za a yi yana raye game da sallah face ya ne face ya gyara wannan kuskuren. Babu abun da ya dace ya karantar game da sallah face kamin ya rasu ya ne ya karantar da wannan abu. To da aka kare sallah sai manzo Allah ya ce waye daga cikin ku yayi ruku'i kamin ya shigo cikin sahu? An gane da kyau ko? In kai ne sai ka noke ko? Sai Abu Rafi ya daga hannu ya ce ni ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan manzon Allah ya yi haka ne dan saboda a zahiri shi a tsammaninsa ba ni ba ne, ba laihi ba ne. An gane da kyau ko? Kuma an yi haka ne dan saboda wanda suke su sani, dan in shi kadai aka gaya ma tana iya sauran mutane ba za su bi ba, ba za su sani ba. Shi yasa sai aka gayi kowa ya ji. Sai manzo Allah ya ce Allah ya ƙara maka kwaɗayin alkhairi, amma kada ka sake yin haka nan. Ma'ana wannan hadisin me yake nunawa? Ashe baya dacewa ka yi ka fara sallah kamin ka shiga a cikin sahu, sai ka shiga a cikin sahun sannan ka me, sannan ka fara yin sallah. Amma sallar tasa ta lalace? Ba ta lalace ba. An gane da kyau ko? Amma da a ce yayi tahiya mai yawa, da sallar tana iya lalacewa, domin malaman fiqh suke cewa min mubtilati salati at-taharrukati al-kathira, yana daga cikin abin da yake lalata sallah motsi mai yawa. An gane da kyau ko? Wannan dai hadisin yana nuna muna daidaita sahu yana ɗaya daga cikin cikar sallah, kuma yana daga cikin kuskuren da mutane suke yi. Zaka ga mutum ya shigo ya isko ana ruku'i, kawai yana shigowa masallaci, in ma ya shiga a cikin sahun kai tsaye sai ya faɗa ruku'in yi Allahu akbar. In mutum yi haka bai da sallah, domin yana ɗaya daga cikin rukunan sallah a takbiratul ihram, kabbarar harrama. Ita kuma sharaɗin kabbarar harrama a tsaye ake yin ta dangalgal. An gane da kyau ko? Ko baka ɗaga hannu babu lahi, amma dai tsayen malaman fiqh ce wal qiyamu laha ko? Takbiratul ihrami wal qiyamu laha, kabbarar harrama da tsayuwarta. Kenan ka tabbata kamin kai ruku'i Allahu akbar tsaye kai yi ta, sannan kai ne, sannan kai ruku'i. Amma in har sai da kai ruku'i kace Allahu akbar, to sallaka in dai har ka sani wannan, kuma sai in baka sani ba. In ka sani kuma afallahu amma salaf. Wannan shine kenan. Kenan sai ai ƙoƙari a gyara wannan kuskuren. Ko da a ce kabbara guda kai baka yi ta biyu ba, domin a nan kabbara biyu ke akan ka ko? Kabbarar harama da kabbara ta me, ta ruku'i. To ita kabbarar ruku'i ba ta daga cikin rukunnan sallah. Idan kabarta babu makomi akan sallarka. Malaman malikiya suka ce in ka bar kabara uku ne sahu yake me, sahu yake akan ka. In ka bar kabara uku banda kabara ta harama. To akwai wata matsala shine dangane da abin da ya shafi sahu. Masu yin sallah ta hanyar sautin da suke ji na lasifika, musamman a sallolin juma'a. An gane da kyau ko? Jayyid. A magana mafi inganci, wanda suke bin sallah ta hanyar lasifika ba su da sallah. Wannan ita ce fatawata me yake da suna allajnatu da'ima, fatawata al-imam Ibn Usaymin rahimahullahu ta'ala. Abin da yasa muka ce muka kawo malaman zamani, domin su a lokacin su babu me, babu lasifika, balle kana tsakiya kana can wajen kwalta a ce kana jin sautin ladan ko? Wannan kenan daga baya ne abun aka same shi. Yasa kenan malaman da suke a zamani su ne za su me, su ne za su ba da fatawa akan kenan. Wannan suna daga cikin nawazi. Suka ce dalilin abubuwa kamar haka. Na farko, a wajen sallah dole ne ya kasance ko kana jin sautin liman, in baka jin sautin liman, an gane da kyau ko? Ya kasance kana jin sautin wani, ko kuma akwai wanda kake kallo shi kuma yana kallon wanda yake kallon liman, ko yana kallon wanda yake kallon liman, ko yana kallon wanda yake kallon liman har zuwa ƙarshe. An gane da kyau ko? Da a ce tun daga ramfuwan talwa a aza wani sahu a bi wannan guduran kin har ya kai wancan ramfuwan na ya sunanta Francophonie, in dai akwai sahu sahu har zuwa liman, to sallar su gaba ɗaya ta yi, ko da ba su jin sautin liman, tunda dai suna ganin wanda suke ni, Domin kun ga a nan a hadisin da mu gani a can baya, manzo Allah ya ce wanda suke baya na su yi ni, su yi koyi da ni, su kuma wanda suke bayan wanda suke baya na su yi ni, su yi koyi da ni. Ashe sai nuna yana ɗaya daga cikin sharaɗi na bin limami a samu me yake da suna al-itimam, a samu koyi da waɗanda suke bayan liman. Kai da ko kake wata anguwa baka ganin wanda suke ganin liman, kenan dalilin wannan mutum baya da sallah. Kenan dai wanda suke irin wani da kyau a faɗakar da su, a faɗakar da su akan wannan. Lokaci yayi kenan. Taken karatu ba mu yi shi a farko ba ko? Jayyid, muka ce sai ƙarshen karatu don saboda muhimmancinsa. Bari ga in ban manta baitin ba. Taken karatunmu na yau shine alam tara anna Allah qala li maryamin wa huzzi ilayki an-nakhla yasaqati ar-rutabi walau sha'a an tajnihi min ghairi illatin janathu walakin kullu shay'in lahu sabab. Mala ya ce, shin baka ga Allah madaukakin sarki ba lokacin da ya tashi amfanar da Maryam tana buƙatar abinci, ce mata yayi ki girgiza iccen dabino, wa huzzi ilayki aljiza, an gane da kyau ko? Ki girgiza iccen dabino, dabino zai zubo miki kici. Yace ai da Allah ya ga dama ya ciyar da ita wannan dabinon da ba sai ya sa ta tayi wahala da girgiza iccen ba na dabino, da dabinon kawai za ta gani a gabanta, ko ma kawai ta ji dabinon a bakinta tana tamnawa. Amma dan saboda komi da sababi ne, sai Allah ya ce mata ta girgiza ya faɗo mata ta ɗauka ta ci. Wannan baitin me yake karantar da mu? Al at-tawakkulu la yunafi al-akhdh bil asbab. Tawakkali baya kore riko da sababi. Wata rana Umar ya ga wani mutum akan hanya yana jiwa da 'yan duwatsu yana wasa, ma'ana irin wanda su addini bai sha musu kai ba. Yana ta yana wasa yana jiwa da duwatsu yana a Allahumma zawijni min hurul aini, irin kaman kaga samari suna zama suna kos ana dariya ana ka Allah ka aura mana hurul aini. Sai Umar ya ce ya haza laqad a'zamta al-khitbata wa asa'ta al-mahra, ka nemi yar babban gida amma sai dai sadakin da ka kawo bai taka kara ya karya ba, domin sadakin hurul aini shine qiyamul laili, karatun qur'ani, an gane, nafila ta azumi. To kai kuma kana zamna kana shashanci kace Allah ya baka hurul aini, kenan baka kama sababi na mi ba na samun hurul aini. Haka kuma yake cewa ala a cikin wasu hudubobinsa yake cewa ala la yaq'adanna ahadukum 'ani talabi, kada ɗayanku ya zamna bai nima yana Allahumma rzuqni, ka Allah ka arzuta ni, Allah ka ba mu arziki, kuma ya zamna bai je ya kama hanyar kuɗi ba. Wa qad alima anna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, alhali ya san da sama ba ta ruwan kuɗi, sama ba ta ruwan zinariya da azurfa. A taƙaice dai wannan abin da nake so in karantar da mu shine idan kana son abu wajen Allah Maɗaukakin sarki, to ka kama sababi kuma ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Kana son ilimi, ka kama hanyar ta neman ilimi kuma ka roƙi Allah ya baka. Kana son kuɗi, to ka kama hanyar ta neman kuɗi sai ka roƙi me? Sai ka roƙi Allah ya baka. Kada ya zamanto kana son wani abu amma baka kama sababi ba, baka kama hanyar da za ta iya kai ka ga samun abun nan ba. Wallahu ta'ala a'lam. Kana son mata ta kirki kuma baka kasance mutumin kirki ba, baka kama kenan hanyar.